Dalili na bakwai daga cikin dalilai wanda suke nuni akan wajibcin riko da hadithai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki da sunnarsa, shine Allah madaukakin sarki ya sanya shari'a a cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin, a cikin suratul Nur. Allah madaukakin sarki ya ce idan kuka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun kai mishi da'a, to tabbas hakika za ku shiryu. Sar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake kansa face isar da sako wanda yake bayyananne. Al-Imam Sa'di rahmatullahi alaihi ya faɗa cikin tafsirinsa, wa in tuti'uhu tahtadu, yace ila siratul mustaqim qawlan wa amalan. Idan kuka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun kai mai da'a, za ku shiryu zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya, zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya a maganar ku da ayyukanku. Fala sabila lakum ila alhidayati illa bi ta'atihi. Ba ku wata hanya wadda za ku kai zuwa ga shari'a cilas sai da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa biduni dhalika la yumkin bal huwa muhalun. Ba tare da yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a da biyayya ba, to abu ne wanda ba zai yiwu ba mutum wato ya samu shari'a. To ashe dan uwa, idan kana son shari'a, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da ka nisanta kanka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai da shari'a fau fau fau, har abada ba za ka samu shari'a ba, za ka yi ta fagamniya na. Shi yasa yan ƙara gato ko ganin su fagamniya suka yi, kiɗin daji suka yi. Abu mahi muhimmanci wajen musulmi shine sallah. Yan kalakatu ba su yadda za su yi sallah, saboda sun kauce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauko sauran rukunan musulunci, zakka ba yadda za a yan kalakato su yi zakka, azumi, haji ba yadda za a yan kalakato su yi, saboda sun bar shiryen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai tsarki wanda za kai sallah ma, yan kalakato ba yadda za su yi wannan, saboda sun bar shiryen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa sun ɓace kuma ɓatassuwa suke yi. Kinan mai son shari'a ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya umarni cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun bi shi za ku shiryu, kamar yadda mun ga Imam Sa'di rahimahullah ya fassara mana cewa za ku shiryu ne zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya, hanya wadda take madaidaiciya a cikin maganar ku da ayyukan ku da komi da komi naku. Saboda bayar da za a kai zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya, dole sai ta hanyar biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, to ka daina yaudarar kanka, kana dibin kana kan shari'a, kana ga abin da yake ba daidai ba, ba kan shari'a kake ba, akan bata kake. Tunda ka ke ka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, ka ke ka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Sai ya ce wa ma'ala rasul illa al balagul mubin. Ba abin da yake kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sadda sako wanda yake bayyananne. Yace ai tabligikum albayyin alladhi la yubqi li ahadin shakkan wala shubha. Ma'ana manzala sallallahu zai isar da sako na isarwa wadda take bayyananniya, wadda take ba zai zama akwai wani kwankwanto ko shakka ko wata shubuha wadda za ta rige mu mutum ba. Wa qad fa'ala sallallahu alaihi wa sallam, hakika ko manzala sallallahu ya aikata wannan. Ballagha al-balaghul mubin, manzala sallallahu ya isar da sako wanda yake bayyananne. Wa innama alladhi yuhasibukum wa yujazikum huwa Allah ta'ala, wanda zai muku hisabi ya muku sakamako shine Allah subhanahu wa ta'ala. Farrasulu laysa lahu min al'amri shay'un wa qad qama bi wazifati. Saboda manzala sallama ya tsayuna da abin da yake shine aikin sa na isar da sako da Allah madaukakin sarki ya umarce shi. Kuma muna shaida wa manzala sallama da ya isar da sako, ya yi ma al'umma nasiha. Abin da ya rage da al'umma suna su bi duk sako wanda manzala sallama ya isar musu na Qur'ani da sunna tashi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.